Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sojoji 45 sun ɓace, shida kuma sun mutu yayin da 'yan Boko Haram suka kai hari. 'Yan ta'addan Boko Haram sun hallaka jami'an sojojin Najeriya shida yayin da suka kai mummunan hari a barikin sojoji a arewa maso gabas, kamar yadda majiyoyi daga gidan soja suka bayyana a ranar Lahadi da ta gabata. Mayaƙan ƙungiyar ISWAP cikin motocin yaƙi sun kai hari ne a garin Auno, wani ƙauye da ke da nisan kilomita 25 da birnin Maiduguri na babban birnin jihar Borno. Mun yi rashin sojoji shida a harin da 'yan ta'adda suka kai misalin ƙarfe 6:30 na yamma a ranar Asabar, kamar yadda wani soja ya bayyana. 'Yan ta'addan sun galabi sojojin a artabun tsawon awa 2 da aka gwabza, kuma hakan ya wajabtawa sojojin janyewa suka arce, kamar yadda wani jami'in sojan ya labarta. 'Yan ta'addan sun sace makamai kuma suka ƙona gidaje kafin wasu sojojin suka fatattake su. Ana neman sojoji 45 da ba a san inda suke ba, amma muna kyautata zaton sun arce ne lokacin harin, har yanzu ba su dawo ba, kamar yadda majiya ta biyu ta bayyana. Garin Auno na da nisan kilomita 25 da Maiduguri kuma kilomita 120 da jihar Yobe. Wannan ba shi ba ne karo na farko da 'yan ta'adda suka kai hari. Sun daɗe suna kai wa garin hari, inda suke kashe sojoji da sace matafiya. A watan Fabrairu, 'yan ta'addan ISWAP sun kashe aƙalla matafiya 30 da sojoji suka hana shiga Maiduguri daga garin Auno cikin dare. Rikicin Boko Haram, wanda aka kwashe shekaru 10 ana fama, ya hallaka aƙalla rayuka 36,000 kuma ya kori aƙalla miliyan 1.800 daga muhallansu a Arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban sojojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ya bayyana cewa dakarun sojin da ke arewa maso gabas sun hallaka 'yan Boko Haram 1,429 cikin watanni 2 da suka gabata. Haka zalika an damƙe masu kaiwa 'yan ta'addan rahotannin leƙen asiri 166. Buratai ya bayyana hakan ne bayan ganawarsa da Shugaba Muhammadu Buhari a ranar Litinin, 8 ga watan Yunin shekarar 2020, inda ya ce ana samun gagarumin nasara wajen kawar da 'yan ta'addan.